Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su sai sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, banner da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloti har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa borehole.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
Yaran gida.
Sanadin soyayya na riƙe alkawari ni yaran gida. Kin birge ni da tsari, ba hange ba buri, kika sama min sauyi, kin ɗau yaran gida kika ajiye daura, kuma alkawarin so riƙe ba za a raba mu da juna ba.
Na yi magana koya mun ya mun charko charko. Ya zan ajiye kuɗi da hannuna in zo in ce zan ɗauka in neme su rasa? Wa ya ɗauka mun kuɗi?
Alhaji, yanzu ko ni ko yaran nan kana ganin akwai wanda zai ɗaukan maka kuɗi?
Ok, ni kuma sharri ne muku kenan, ba ɗauka mun kuɗi ban ce an ɗauka? Ko kuɗin ne zai ɗauki kansa da kansa?
Mu ban ga kuɗin ka ba. Halima, ko kin ɗaukan masa kuɗi ne?
Wallahi Mommy, ban ga kuɗi.
Ke fa kuwa Kausar?
Ni ma haka, Mommy.
To kaji, ka dai ji.
Maƙaryaci ne ni kenan.
A'a, ni ban ce maka maƙaryaci ba. Amma dai ba wanda ya ɗauki kuɗi a cikin.
Ok, ƙafafuwa ya yi kenan kuɗin ya fita. Ya tafi yawo ko?
Daddy, ɗazu na ga Kabir ya shigo da yamma.
Wallahi Kausar, ki ji tsoron Allah, ƙarya kike, Kabir bai shigo gidan nan ba.
Kabiru! Kabiru! Kabiru. Kai ka ɗauki kuɗi na? Magana nake ma. Zan sake jaddada, kai ka shigo cikin gidan ka wuce har ɗaki na ka ɗauki kuɗi na?
Ban shiga ba, kuma ban ɗauka ba.
Kika ce shi ya ɗauka.
Wallahi Allah Daddy, na gan shi. To a je a duba ɗakinsa mana.
Na yarda da kai. Tashi ka fita.
Ka huta lafiya.
Na gode. Allah ya ma albarka.
Daddy, yanzu ya za a yi ka bar shi ya tafi?
Ƙanin ubanki ne? Mutumin da bai taɓa shiga cikin ɗaki na ba, yaushe zai shigo har cikin gidan? In ba kiran shi aka ba, yaushe zai shigo gidan nan? Har ya wuce ɗaki na ce ya ɗau kuɗi. Maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi. Tashi. Ke, abin da zan gaya miki cewa ke kike cutar kanki da kanki. Gidan wani za ta je. Wallahi in tana irin ɗabi'un koro ta za a yi. Ke za ki ga kunya. In an shigo a rasa 'ya a rasa uwa. Ƙwarai. In an kiyaye Allah sai kiyaye ka.
Kausar. Kausar. Wai ba kya ji sai magana ake miki kin wa mutane shiru? Ki dan Allah mai Kabir ya miki? Ke abin naki ya tashi ma daga cin mutunci ya koma hadda masa ƙazafi akan abin da bai aikata ba.
Ke dalla malama dakata. Kada ki ƙoƙarin gaya min magana akan wani banza can.
Kausar, ki daina zagin sa.
An zage shi.
To dan me miki? Kiyayya kawai?
To ko ni ma zagi na zaki saboda na zage shi.
Allah ya baki haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. Dan me zan zage ki? Kawai ina ƙoƙarin ɗora ki a layin da ya kamata ne. Ba daidai ba ne abin da kike, wannan ba ɗabi'ar gidan nan ba ne. Ki gyara. Na gaya miki.
Aminu wa alaikum salam. A'a, Halima.
Na'am Kabir, ashe kana nan.
Wallahi ina nan. Kin san da yake na kusa tafiya. Gobe ko jibi baba za ta dawo. Banda ma Alhaji ya dakatar da ni, da tuni na tafi.
Haka ne. Kabir, ka yi haƙuri. Na san abubuwan da Kausar take yi baya dacewa, amma don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai. Kin san da yake ban taɓa damuwa da abin da Kausar take min ba. Na fi damuwa dai da abin da take yi wa mahaifiyata.
Haka ne, amma ka yi haƙuri Kabir. Daga baba ta dawo za ka tafi?
Eh, kin san da yake mun fulanin tashi ne, da zarar an sauke kaya kuma an loda kaya sai tafiya.
Don dai ka riga ka sa a ranka za ka tafi ne, da na ce da ka yi haƙuri. Ba komai. Allah ya kai ka lafiya.
Amin Halima. Na gode sosai.
Ko ba ka taɓa kallon wayar?
Halima, Halima, Halima! A'a. Lafiya kika shigo ɗaki kina ta faman tunani haka, me ya faru?
Wallahi ba na jin daɗi ne, kaina ne yake ciwo sosai.
Kin sha magani ko ko asibiti za ki je?
Mummy, ina ma da magani, ba sai na je asibiti ba, zan sha.
To ina laifin tunda Kausar ba ta nan, Kabir sai ya raka ki. Amma tunda kin ce kin sha magani, shi kenan, Allah ya sawwaƙe.
Mummy, ina ga kawai zan je asibiti. Bari mu je, sai mu je Kabiru ya raka.
To ni ma dai haka na gani. Tun daga inda za ki je a duba ki, ai gara ku je ko?
Eh wallahi Mummy, bari mu tashi mu tafi.
To Allah ya sawwaƙe. Ni bari in koma.
To na gode, Mummy.
To shikenan, ni ina ganin bara in zo in juya.
Eh, ya kamata dama ka karɓo mana saƙon nan da wuri saboda lokaci.
To shikenan, ba komai. Ki kula min da kanki.
Na gode. Na gode sosai da kulawarka cikin aminci.
To ni ma na gode.
Sai ka dawo.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau, ai saura ƙiris ki dawo ki tarar da na koma.
A haba, ya za a yi ma ai haka? Ka san me ya hana dawowa? Mun gama bikin. Sai kuma na tafi ziyarce-ziyarcen gidan 'yan uwa da abokan arziki da aka ɗan kwana biyu ba a gaisa ba.
Kai, gaskiya fa kin kyauta.
Kai, ina za ka fara tafiya ban dawo ba?
Ina zan je ba tare da kin dawo ba?
Ai shi ne fa. To sannu. Halima. Lafiya lau mun same, lafiya lau mun same ku lafiya. Madalla. Yawwa Halimomi na. Albarka. Yawwa.
Aikin banza, za a cika mana gida da kayan ƙazanta.
Ke? Wa kike kira da ƙazama?
Da waccan tsohuwar nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kausar! Kausar!
Inna lillahi wa La ilaha illallah.
Kausar! Me ya same ta? Kausar!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kausar!
Subhanallah.
Ya kashe Kausar, ya kashe Kausar.
Kai?
Baba Saratu, ya kashe Kausar.
Me kai mata?
Lillahi wa inna ilaihi
Na ce me kai mata? Na ce me kai mata?
Ya kashe Kausar. Ya kashe Kausar.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ya kashe Kausar, dan Allah a nemo mota mu kai ta asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kashe Kausar. Ya kashe Kausar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Doctor, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau, ya aiki?
Lafiya, ya masu jiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ai da wajen ka zan je.
Okay.
So mai ɗaki na ta ce mun kana son gani.
Eh, haka ne. Wato alhamdulillah dai bata samu wasu internal injury ba.
Good.
Kuma ba wani ciwo dai da zai bata matsala. So sai dai akwai 'yan abubuwa wanda ba za ta gane su a yanzu ba. Sai bayan wasu 'yan lokuta. A sati nawa dai bata farfaɗo ba, amma za ta iya farfaɗowa any moment from now.
I did you get you well, doctor? You want to tell me that kaman ta yi losing memory ɗinta ne?
A'a, ba abin da nake nufi ba kenan.
Okay.
Amma abu makamancin haka zai iya faruwa. Saboda ta ɗan yi losing some percentage of her memory. But in dai har Aka ci gaba da siya mata magungunan da muka ɗora ta a kai kuma take shan su akan lokaci, za a samu sauƙi sosai, za ta warware.
Thank you.
Wasu abubuwan ma dai da suka dinga ɗan faruwa a baya, in aka maimaita, maybe abubuwa makamancin irin haka za su iya sa ta ta dinga dawowa cikin hayyacinta at any time.
Shikenan. Na gode, doctor.
Thank you very much.
She lose her memory? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Doctor, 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 dan Allah dan Annabi, ya jikin yarinyar nan?
Muna dai ƙoƙari akan abin, insha Allah za mu duba.
Dan Allah ki taimaka. Dan Allah dan Annabi ki mun rai, dakta, yarinyar nan ta samu lafiya, dakta.
Insha Allah muna kan aikin ta ne ma yanzu daga ganin nan. Insha Allah za ta sauƙi.
Wallahi ba a san raina na aikata mata haka ba. Ina da dama abin da na aikata, dakta.
Allah ya kyauta, amma muna nan muna ƙoƙari a kai, kar ka samu damuwa, insha Allah za ta samu sauƙi. Insha Allah. Ina da aiki, sorry.
So kamar yadda na gaya maka, yanzu dai kaga ta samu bacci, kuma duk wani abu da ya kamata a yi mata an yi. Ka dai ga ɗan bugu ne kawai aka, wanda kuma ina tunanin insha Allah sai dai ta farka za mu zo mu sake observing ɗinta.
Thank you very much.
Kawai dai magungunan da aka rubuta a tabbata an siya mata Kuma sai ki ba su file ɗin.
Insha Allah yanzu kuwa. Abin da ya sa na kira ki, na kira ki nan ne don in gaya miki tsananin sanda kika yarinya ga abin da kika jawo mata. Kin ja mata losing memory. Tunda ke ba dama a wa'in ki faɗa, ke so kin sa mata ido. Ba kya son ki ga min laifinta. To duk abin da take a gidan na sani, ina ji, ina sani, ina sane, na samu ku ido ne. Ga ladan soyayya.
Wallahi Alhaji ba haka ba ne, dan Allah ka yi haƙuri. Wannan abin dai tsautsayi ne wallahi. Amma dan Allah ka yi
Allah ya haƙuri. Kullum abin da muke ta tsotsayi kenan. Duk rashin kunya take a gidan nan fa ina ji. Kawai ban taɓa gani ba ne, so nake idona ne ya gane mu in ci mutuncin.
Wannan masu yin irin wannan halin wallahi su daina. Da akwai matsala, kaga abin da ya janyo mana.
Nas?
Yauwa, ga magungunan da doctor ya rubuta a dinga bata. A dinga kula da magungunan ta akan lokaci.
To shikenan. Na gode. Sai ki kowa ni ban jin siyan magani.
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company, aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani Za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.